Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatanar ba ta kare ba.
Da wasu Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da sha daren Juma'a. Muna 6 ga watan Zulka'ada, hijirar baban Kasim daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yi daidai da ranar 25 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2023. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a fadar shugaban kasa, inda a yau ina ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci zaman nan na shawarar majalisar ministoci da ake gudanarwa a kowane mako a fadar shugaban kasa. Yayin zaman na wannan rana ta Alhamis, muhimman kudurruka ne aka zartar tare da gudanar da naɗe-naɗe a makamai daban-daban a cikin ma'aikatu na gwamnati. Sannan daga bisani ne aka saurari sanarwoyi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zaman. Za mu zo muku da fassara wannan zama a cikin shirinmu na gobe idan Allah ya so. Har yanzu dai muna fadar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne wato shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya shirya wata liyafa ta cin abinci tare da wato yariman ƙasar Denmark da ya zo a cikin wannan kasa tamu ta Nijar. Wannan kuma kan alaka da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma wannan kasa ta Denmark, musamman ma kan irin alhairai da wannan kasa ta Denmark take kawo a cikin wannan kasa tamu ta Nijar. Wannan shine babban dalilin da shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya shirya wannan gagarumar liyafa saboda shi, musamman ma domin karrama shi. Kuma an samu halartar magabata na wannan kasa a fadar shugaban kasa. Daga nashi waje, shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru a wannan rana ta Alhamis ne ba da dama zuwa ga wato shugaban gidauniyar Tantatika da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar, wato gidauniyar ƙasar Turkiya da ke cikin wannan kasa da ke taimakawa musamman ma a fannoni da dama. Ya gana ne da shugaban majalisar dokoki musamman ma kan irin yadda wato gidauniyar tasu za ta taimaka ma majalisar dokoki kan wato gudanar da ayyukanta domin su bunƙasa. Ya bayyana dukkanin gamsuwarsa da farin cikin sa kai yadda shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umar ya tarbe sa hannu bibi a fadarsa a wannan rana ta Alhamis. Daga nasu waje, wato hukumar da ke kula da shirya zaɓuɓɓuka ta ƙasa mai zaman kanta, wato CENI, a ranar jiya ne ta gudanar da wani zama na ganawa da shugabannin gundumomi na zaɓe, musamman ma kan yadda za a gudanar da zaɓuɓɓukan na ranar 18 ga watan gobe na Yuni, musamman ma na majalisar dokoki na 'yan Nijar da ke cikin ƙasashe na waje. Wannan zaman dai ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar CENI, Barista Issaka Souna. Zulaha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan taro da ya haɗa shugaban CENI Maitre Issaka Souna da shugabannin ƙananan kwamitoci na nan cikin gida da na waje ya mai da hankali akan shirye-shiryen zaɓen 'yan majalisar dokoki na 'yan Nijar da ke ƙasashen waje. A wannan taron an tattauna akan zantuttuka da dama kamar sha'anin tsaro da hukunce-hukuncen zaɓe a cikin ƙasashe 15 da zaɓen zai gudana a cikinsu. Kamar yadda ɗaya daga cikin mambobin CENI ya muna ƙarin bayani.
Taron na yau makadusin shi shine taro ne na horo kuma taro ne na ƙara ma juna ilimi, don su zo mu gana da su, mu ƙara tuna musu, tunda abu ne wanda da sun sani, tunda abin da ya sa ma aka zaɓe su don sun ƙware, wasu shekara 15, shekara 20 kenan suke cikin wannan tsara zaɓe, don kuma tuna musu abin da ya kamata wajen zaɓe, kakane ake wannan zaɓen, kuma mu ƙara ma juna ilimi, kuma mu gaya musu menene ya kamata su yi in sun je can, tunda bambancin zaɓen da muke gabata yanzu Shine zaɓe ne wanda za a yi cikin ƙasa, ba cikin ƙasar Nijar ba ne, cikin ƙasashen waje. Don ku tunda ƙasashen waje ne ba ƙasashen mu ba ne ba, ko dan ma muna da wakilai can, kenan akwai ya kamata a yi taka tsantsa. Don ku duka bisa wannan taka tsantsan nan da kuma tunatarnawa bisa inda ake zaɓen ne shine za mu tantamna tare. Yanzu babban bambamci tunda a nan kamar da yake in kana wakilan zaɓe kamar cikin ƙasar Nijar, kai da kanka kana iya kiro soji ya kula da runhar zaɓe ko ya kawo in kamar wata tarzoma za ta tashi ya ciyo kanta. Mai can dole in kama wannan abin zai wakana sai an ga ambasadar, ambasadar sai ya ga shugabannin wannan ƙasashen. Don ku shine muke so mu kwatanta musu abu na ɗaya. Abu na biyu kuma da yanayi na yau da gobe zaman abin nan akwai abu wanda a Nijar kana iya yin shi mai a can baka iya yin shi. Kuma bisa musamman ma bisa yanayin kamar in kuka ɗauki ƙasashe kamar Cote d'Ivoire, kamar Ghana, kamar Togo, ruwa ake yanzu. To kun ga kuma mafi yawa ba mu saba yin zaɓe ba cikin ana ruwa. Don ku mafi yawa tunda cikin Desambar ne muke, cikin ɗari ne. To yanzu mafi yawa ruwa ne ake kamar da ƙwarya. Don ku kenan ya kamata su san abin da yake jiran su in sun je, tunda ana zaɓe harkokin takardu ne, in akwai ruwa kaga ana iya kawo matsala. Don ku duka irin wannan abin ne na zamantakewa na yau da gobe na ƙasashen ne za mu gwada musu. Baicin mun kwatan mun tuna musu sai tariki dokoki wanda suke sharhin zaɓe. To yanzu wajen shirya zaɓe sai mu ce alhamdulillahi, tunda duk rabin kaya da an kai su duka ƙasashen 15 mun kai kaya. Yanzu abin da ba a kai ba akwai takardar zaɓe wadda ake ce ma bulletin unique, akwai envelopes, kuma su ma wannan abin da ya sa yanzu ba a kai su ba, kun san sai an ɗauki doka. Sai da kurkon sunan ta huddo ta ce ga mutanen da ga ƙungiyoyin siyasa da ya kamata su yi su je su yi takara cikin wannan zaɓen a lokacin nan. Kuma su ma wannan insha Allah duka kayan da suka yi saura daga nan zuwa lokaci kaɗan za a kai su. Tunda dai takamamme dai abin da za mu ce sai mu ce a yanzu dai alhamdulillah wannan zaɓen da ikon Allah za mu yi shi 18 ga watan Juwan.
Wannan zaɓe na ɗaya daga cikin alƙawulan da gwamnati ta ɗauka na cikar demokuraɗiyyar ƙasarmu bayan da matsalar cutar coronavirus ta hana a yi zaɓen cikin waɗannan ƙasashe.
A gaida Zula Hagan Boda wannan rahoto. A yau ina ne shugaban hukumar jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta mutu Nijar, wato Koho, Ibrahim Kaigama, ya jagoranci wani zama na ganawa da shugabannin gungun kamfanonin aiki hajji da umra na wannan ƙasa ta mutu Nijar. Wannan kuma domin musu bayani kan inda aka kwana kan irin jiragen da aka tanada domin jigilar mahajjata na wannan ƙasa, musamman ma a aikin hajji na wannan shekara ta 2023. Shugaban hukumar Koho ya yi ma wato wa'annan wakilai ƙarin bayani kan ranakun da mahajjata za su soma ɗagawa daga nan gida zuwa ƙasa mai tsarki. Alhaji Abakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton nasa.
Yau babu duk wani shakku a game da jigilar alhazan bana zuwa ƙasar Saudiya domin sabke farali. Idan aka yi duba ga irin tarurrukan da ke gudana a yanzu haka a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar tsara aikin hajji da umura ta Nijar Koho, cewa da Alhaji Kaigama Ibrahim. Hasali ma bisa ga sabon ƙaimin da tsarin na bana ya samu daga gwamnati. A halin da ake ciki komi yana tafiya daidai ba tangarɗa. Tuntuni ma har an wallafa kalandar soma jigilar alhazan na bana, inda kamfani guda uku ne aka riƙe domin gudanar da wannan jigilar a cikin sauƙi da tsanaki, kamar yadda Khalid Garba, shugaban sashen kula da tsara ita wannan kalandar jigilar alhazai, ya yi muna bayani.
Wanda kuke gani shine program na Ethiopia, shine zai fara in Allah ya kai mu rana 5 da watan nan mai zuwa Juin zai fara. Bayan shi Flynas shi da kanshi ma ya ba program kin mai su bayan ne za su fara wajen kwana 19 zuwa kwana 22 na Juin. Muna jira na Max Air, in Allah ya yarda sun ki muna bai daɗe insha Allah. In wannan ya zo za mu kammale su duka mu yi tare aikinmu. Tunda yanzu presque sai ake shi kashi kan dari 54 na pèlerin program mun same su, kuma mun ba masu agence don su su yi aikin su na visa. Parce que in ba program babu visa. Fonctionnaire bai iya ya san ya ta yi ɗauki congé tunda bai san ranar tawon shi ko ranar koman shi ba. Kenan wannan program da shi ne masu agence za su su yi aiki, su yi contrat na Medina, su hidda visa. Au moins cikin bisa kan 154 Pèlerin suna samu nan zuwa gobe ko kwana 3 suna samun visa kinsu.
Shugabannin gungunan kamfanonin aikin hajjin da aka ba lasisin tsara aikin hajjin bana sun shaida mana cewa a yau ɗin nan sun tabbata cewa aski ya zo gaban goshi.
Da tsarin yake, an tsara tun kahin a zo duka réunion da za a yi tun na COVIL, tun na COHO, akwai masu agence ciki. Ni ko ban tai ba, na tai réunion huɗu ko biyar. Ba abin da dokar da commissaire zai ɗauka ya ce duka sai chef de groupe na ciki. Duk réunion da za a yi kuma sai ya kirai mutane, ba ni ɗaya ba ne, sai ya kirai mutane duka gaba ɗaya. Ya faɗa mana ya ce an samu jirgi uku, akwai Max Air, akwai Ethiopia da Nasir Air. Ya ce Max ta ce za ta farawa le premier. Ya ce sun faɗa mishi sun kawo liste, ba su kawo mishi liste ba. Ya san da kuma za su kawo. Ethiopia ta ce za ta fara le 5. Nas ya ce zai fara le 19 shi ƙare le 22. Bisa kan haka na aka aje kuma duka sai da ya kirayi duk chef de groupe. Mu groupe tara ne. Duk sai da ya kirayi kowa tare da shi an kai réunion. Zancen contrat, wasu sun saba da saɓani. Sai su yi ma masu jirgi chantage su ce sai an ba su wani abu za a signer contrat su yi signer. Bana gwamnati da kanta ne ta hiso ƙuduri. Ita za ta zaɓa jirgi a yi signer, ba masu agence ba. Jirgi dama transport ba na mai agence ba ne, na gwamnati ne. Gwamnati ita ta ɗauki abinta, kenan wakilin gwamnati shi ya kamata ya yi signer, ba mai agence ba.
To hakika tabbacin dai mun gani a programme wanda yake officiel da signature da komi da komi, kuma mai kamfanin jirgin ma ya tabbatar cewa 5 ga wata insha Allah zai soma jigila waɗannan alhazai. Sannan kuma alfahari mu na biyu shine alhazan nan da bara ba su samu tafiya ba, mutum 158, insha Allah an ce cikin premier vol za su tafi kamar alkawalin da aka ɗauka. Shi ma kaga wani farin ciki ne gare mu da kuma fatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da haka, kuma Allah ya kai dukkan alhazan ba na Nijar kaɗai ba, na duniya gabaki ɗaya, ya kai su lafiya, ya maido su lafiya, tare da yi ma ƙasa addu'a da kuma 'yan ƙasa na cewa Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ba Nijar kariya, kuma Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Mu tuna muku da cewa dai tabbatuwar shi wannan tsari da kuma tahiyarsa kamar yadda ake buƙata ya samo asali ne daga kyaukyawar niyyar magabatan ƙasar nan da kuma jajircewar shugaban hukumar COHO, Alhaji Kaigama Ibrahim, wanda ya tsaya tsayin daka domin alhazan Nijar su samu biyan buƙata ta yin hajjul mabrur a cikin natsuwa da kuma walwala.
Har yanzu dai muna kan batun da ya shafi wato aikin hajji, inda daga nasu waje kamfanin na aikin hajji da umra na Almanasik a ranar jiya ne ya soma bayar da wato tikitan jirgi zuwa ga maniyata aikin hajjin sa na wannan shekara tare da vizar su. Mahajjata 300 ne dai za su soma tahiya a ranar 3 ga watan gobe na Yuli a jirgin yawo wato vol régulier. Akan haka ne abokan aiki mu suka halarci wannan zaman, kuma Bizo Abakar ne ya je, ga ƙarin bayani a cikin rahoton da ya haɗa mana.
Kimanin alhazai 300 ne na kamfanin aikin hajji da umura na Almanasik ke shirin tahiya aikin hajjin bana a cikin jirgin yawo a ranar 3 ga watan gobe na Yuni. A ranar jiya Laraba ne aka rarraba musu takardunsu da tikitotinsu na jirgi da kuma sauran kayayyakin da ake buƙata a cikin sha'anin aikin hajji. An yi taron rarraba kayayyakin ne a cibiyar kamfanin na Almanasik, inda shugaban kamfanin Abdulaziz Idrisa ya yi mana ƙarin bayani a game da yadda tsarin ke gudana kamar haka.
Alhamdulillah rabbil alamin, muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan rana da muka ba alhazanmu passport ɗinsu da visa ɗinsu da billet d'avion, saboda tahiya premier vol na wata mai zuwa, 3 da wata mai zuwa. In Allah ya yarda wata 3 da wata mai zuwa, alhazanmu za su fara tahiya Makka hajji insha Allah. Wannan shekara muna da mutum 300 jirgin yawo, shi ne ana ce mai vol régulier. Vol na gwamnati muna da mutum 1,200. Yanda kuka gani yau mun ba su kayansu da komi, sai dai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba lahiya, ya gwada mu lokacin tahiya. Bayan wannan zancen hotel can Madina, Muna da hotel 4 étoiles kusa da masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan Maka kuma mun kama hotel, babban hotel shi ma 4 étoiles, yana ɗauka mutum 1380. Yanzu kun san wannan shekara gwamnati ya ba mu doka, ya ce mu ɗauka hotel da zai ɗauka duk alhazai gaba ɗaya. Ya yi a raba alhazai cikin gida 10 ko biyar ko shida haka. Kuma mu mun ga wannan, mun san da akwai amfani saboda muna da gida guda, alhazanmu duk gaba ɗaya suna ciki, muna kula da shi. Ya yi muna a ce mun raba alhazanmu gida biyar ko shida ko 10. To alhamdulillah mun samu hotel babba, sabo mai kyau, akwai masallaci ciki, akwai wurin ci abinci.
Daga nasu ɓangare, alhazan sun yi matuƙar farin cikin ganin irin yadda tsarin ya gudana cikin haske da nasara, abin da ke nuna ƙwarewar wannan kamfani na Almanasik a cikin tsare-tsaren aikin hajji a ƙasar Nijar.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda a ranar Talata da ta gabata ne aka yi wani mummunan haɗari na mota daga garin Tanutu zuwa Damagaram. Hadarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 11 tare da jikata wasu da dama. Akan haka ne magatakarda na gwamnan jihar Damagaram, Mamman Haru, ya je domin gani da ido. Abokan aikinmu na jihar Damagaram, musamman ma Mamman Lawali Malam Cillo da Lawali Usaini, sun halarci wannan ziyarar ta magatakarda na gwamnan jihar Damagaram. Ga kuma ƙarin bayan da suka aiko mana a cikin wannan rahoto, sai dai wato wasu hotunan za su iya tayar muku da hankali, sai a yi hattara.
A kimanin ƙarfe 9 da minti 30 na dare ne a bisa hanyar Tanutu Damagaram, musamman gab da wannan gari da ake ce ma Selum da ke cikin da'ira ta Walalewa, mai nisan kilomita 75 daga birnin Damagaram ɓangaren arewa, wannan hatsari ya wakana. Hatsari wanda yanke take mutum 11 Allah musu rasuwa, 11 suka jimu, huɗu wanda kuma sun samu mummunan rauni wanda kai tsaye aka kai su babban likita ta Dutse ta nan Damagaram. Shi dai wannan hatsari ya shafi wata mota da ake ce Telem wadda take aje a gehen hanya, inda kuma mota ta sufuri ta al'umma Hiace ta zo ta shiga ita wannan mota. A nan ne wannan al'amari ya wakana.
Abin da za mu ce a nan shine lalle lalle gaskiya kamar yadda muka gani, wannan sau na kaza ne wanda ake samun haɗari a bisa kan wani hanya, musamman ma daga Tanout zuwa nan Zinder. Kuma abin da ke haddasa shi yawanci gudu na direbobi da suke yi, ba su aiki da doka ta tuƙi, kuma ba su la'akari da abin da yake gabansu. Alhali gwamnati ta ɗauki matakai da yawa na a hana ma zirga-zirga na motoci cikin dare. To kun ga irin wannan hali ne shine yasa a yau aka samu wannan mummunan haɗari, anda wa'insu daga cikin fasinjoji sun rasu, wa'insu sun ji ciwo. Dangance da haka ne za mu yi kira da babban murya ga matuƙa mota. Ya kamata su yi hattara, ya kamata su riƙa aiki da doka, saboda da yawa haɗari da ake samun shi saboda garaje ne na mutane. Da sunan magabata na Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya, musamman ma da sunan Muhammad Bazoum da gwamnatin shi da gwamnan jiha, muna maika ta'aziyyar mu ga iyalan wanda suka rasa nasu.
Fata da kuma jan hankali da magatakarda ya linka a nan gurin shine cewa ya kamata dukkan wanda suka zamanto suna amfani da hanyoyi to a kasance cikin tsanaki, cikin nutsuwa don kauce ma irin waɗannan mummunan haɗura a cikin hanyoyinmu ko kuma cikin biranen.
To madalla masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so yarda za mu sake dawowa ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da Bagi nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s'abonner domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.